Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci. Sunana Shafa'atu Mukutar Fage. A yau ma Star Talk Naija ta samu bakuncin ɗaya daga cikin darekta daga masana'antar Kannywood. Muna babban bako, barka da zuwa.
Barka dai.
Ka gabatar da kanka ga masu kallo.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Sunana Anas Awwal Ibrahim, wanda aka sani da Anas Adakawa. Ni haifaffen Dala ne cikin unguwar Adakawa, wanda na taso na girma a cikin unguwar. A nan ne karatuna na matakin firamare, na tsallaka Gwale ne secondary. Ina wannan gwagwagwa kuma sai na tsinci kaina a cikin masana'antar.
Tsawon shekaru nawa kake a cikin masana'antar?
To, wajen shekara 20.
Masha Allah. A shekara 20 me ka fara a lokacin?
To, gaskiya dan ni tun muna zuwa a kore mu ƙungiyoyi, daga nan na soma harkar waƙa, sannan na tsunduma harkar producing, har na zo na tsinci kaina kuma a mataki yanzu wanda na iya ba da umarni.
A matsayinka na darekta, kuna yawan complain cewa rashin kuɗi yana hana ku samar da fim mai inganci, amma ko an saka kuɗin ana ganin kamar maimaici labarin yake. Daga ina matsalan yake?
To, alal haƙiƙanin gaskiya, da matakin farko a ce mutum ya samu executive producer, ma'ana mai ɗaukar nauyin fim wanda ya amsa sunansa, sannan kuma ya samu producer tsayayye wanda zai iya samar da dukkan wani abu da labari.
abin da yake So.
Yau asali ƙashin bayan abin su ne marubuta. Daga lokacin da aka ce yau ba marubuci mai kyau, to ko da ko nawa za a zuba fim, sai dai ka ɗan yi iya ƙoƙarinka a tsaye director.
Amma ba zai tafi yanda ake so.
Yawwa, saboda me? Na farko damun labari da wasu abubuwa dama su suke haifarwa, amma rashin kuma wannan da ake ganin cewar kamar maimaici, ba maimaici ba ne.
Oh, ba maimaita ba ne.
Ba maimaici ba ne. Asali dai na san dai abu ɗaya za a iya duba a kai shine za a ce jarumanmu, mafi aksarin producers ɗin sukan ɗan dubawa ne su ga me mafita.
To ba kwa sake sababbin jarumai ne?
Aikon sabbin jarumai kullum shigowa suke, sai dai kuma ba a dai samun jaruman. Kin san akwai jarumi, akwai muna jarumi.
Suwaye jarumai, suwaye muna jarumi?
Eh to, jarumai su ne waɗanda suka ɗauki harkar da gaske.
A matsayin sana'a.
Sana'a, yawwa. Muna jarumai kuma su wa'annan daman suna nan iri-irinsu da yawa. Wani abokin ɗan fim, wata ƙawar 'yar fim. Daga haka na gani, to da yake harkar tamu wataran a ciki akwai masu ba da matsala, suna nan da yawa a cikin masana'antar.
Kamar wacce iriyar matsala?
Sun mai da masana'antar wataran a gurinsu kamar irin ya ake kira, ba zan faɗi waccan kalmar ba dai, irin gida ka zo ka tarar da shi a buɗe kawai, in ka zo dama kana baƙo, kai ma kawai sai da ka faɗa ka samu guri ka kama.
Kawai ka shiga. Ba tare da yin rijista ba kenan.
Shine babban matsalar jarumi, ko in ce sabon jarumi. Shine babban matsalar jarumi, ko in ce sabon jarumi.
To babu wata doka akan hakan?
Sosai ma kuwa, akwai ta.
Wacce iri ce?
Eh to, na farko dai muna da hukuma, ita ce wannan hukuma ta censorship board, ita kuma tana matuƙar taka rawar gani akan irin haka. Hasali dai kawai dai ka san ɗan adam za a ce akwai dama masu taurin kai, kuma doka tana iya ƙoƙari ta yi iya abin da ta kuma in ta yi wata ran ta samu goyon baya 100% daga masu bibiyar harkar, wata ran kuma su ne za ka ga ma suna ƙorafe-ƙorafe a kai.
Tana hukunci kenan.
Haka ne.
Yanzu da aka dawo nuna fim a YouTube, a matsayinka na darekta, shin da kun fi samun kuɗi ne da ake yin fim na 1 and 2, ko kuma yanzu da ake ɗora shi a YouTube?
Ito akwai abin da Bahaushe yake cewa da baƙi-baƙi gwara menene? To kalmar dai ta Hausa dai ka a ce na yi abin nan. To da babu gwara ba daɗi. Gaskiya harkar channel YouTube A zahirin gaskiya baya ɗaya daga cikin ma marketing na gaske. Lokacin da ake yin fim 1 and 2 and 3 and 4, lokacin tun ana yin CD fim a cikin zare mai zare, kaset mai zare, har ya zo zuwa faifan CD.
Eh, mai zare.
A wannan lokacin gaskiya an fi samun Kuɗaɗe.
kuɗi.
Sai dai kuma kin san ita kanta duniya kullum canjawa take. Amma shi channel YouTube, ko in ce duk wani abu da aka zo ka ɗora shi akan abin da ya shafi irin su channel YouTube, Facebook da sauran dai inda ake tunanin in ka ɗora za ka zo ka yi achieve. A duk wani wood na duniya ina jin yana cikin ƙarshe na marketing ɗinsu ma kenan zan.
In na fahimce ka, yanzu da ake ɗora shi a YouTube kun fi samun kuɗaɗe kenan.
Yanzu da ake ɗora a YouTube, wata manhaja ce wata damun ta zamanto ta zamani, wanda kuma duk inda masu shirya fina-finai suka kai, sai kaga suna bibiyar wannan manhajar.
Kafa. Irin abubuwan da zaka ga yana faruwa wanda jarumi zai iya yin laifi da har za ta kai da an dakatar da shi. Shin laifin jarumi ne ko kuma darakta?
Ok, in kin ce laifi, laifin da zai a bayan fage ko kuma a'a a wani fim haka idan ya fito?
A cikin fim, kamar irin abin da ya faru kwanan wata jaruma da kuma wani jarumi da har aka dakatar da su.
To.
Laifin darakta ne ko laifin jarumi?
To, wannan shi ne ake kira tuntuɓe, aka ce dai don wani karkataccen wani.
Karkataccen
Laifi na farko, ni in zan ɗora, marubucin da ya soma rubutawa, sannan shi kuma daraktan da ya yadda in dai har an yi wani abu fa wanda bai dace ba. To laifi dai in fact na marubuci ne da darakta da suka yadda suka yi. Saboda maybe duk dakatarwa daga gani hukuma ce za ta dakatar da shi jarumi ko jaruma.
kafin ya fita
Eh, a bayan wani, kafin ya fita, saboda duk lokacin da kai aiki sai ka kai shi censorship board an tantance shi. In aka ga kuskure za a baka gyara ne na farko. Kai kuma kai daraktan da aka ba gyara, ko in ce kai producer da aka ba gyara a fim ɗinka, idan mai ji ne za ka tsaya ka gyara. Idan kuma baka gyara ba, ka sake abin ka ya fita haka, to laifi kuma in ya taso daman shi ita hukuma ta san cewar jarumi ɗanta ne, kai ma kuma ɗanta ne. In ta tashi za ta yi hukunci ne baki ɗaya. Abin da ya sa laifin jarumi ya fi yaɗuwa, shi jarumi ɗan kallo shi suke kalla. Hasali kuma idan doka ta yi aiki a kansa, gata aka yi masa. Dan yanzu ya yi laifi, fim ya riga da ya fita, sai a zo a ce an dakatar da kai, ko kuma a ba a dakatar da shi ba, sai a zo a ce an hukunta shi ko an ci tararsa, ya biya tara. Wannan kimarsa ta taɓu. Kuma wannan shi ma kanshi zai ba shi dama kowane labari aka zo da shi zai karɓa. Sabida me? Da directors ɗin da producers ɗin mabambanta ne.
Me bambanci?
Akwai ulul albab. Da Allah shi babu ta hankali. Akwai kuma wanda su kuma komai suka yi daidai ne a
Daidai ne.
Shi isa in ban manta ba akwai wanda ya taɓa irin wannan maganar. Kai ne kake da ikon da zaka gyara kanka.
A karan kanka.
Ko a sana duk a inda kake, wala jarumi ne kai, wala producer ne kai, wala director ne kai, to kai fa zaka yi. Kowa ya gyara ya sani, kowa ya ɓata ya sani. Don haka ko da hukuma ta ɗau mataki a kanka, ba dai ba laifi ba ne, daidai ne.
Akwai zargin cewa kafin a ba mace babban role a fim, wai sai ta amince da wasu buƙatun daraktoci ko furodusosi. Ya gaskiyar maganar take?
Ƙwarai ma kuwa, sai ta amince mana. Dole ne za ta amince da buƙatar darakta na karɓar umarni. Sabida duk jarumar da ta zo wacce za ka ba umarni, in aka ce ba mai jin magana ba ce, To ko da ka bata, ko da kun yi aikin ma, ba za ta baka abin da kake so ba. Hasali shi kuma producer shi ma dole yana da buƙatar da sai ta amince da ita. Na farko ba ta ba shi discontinuity ba, ko discontinuity zan kira abin, ko in ce ba za ta yi failing ɗin shi ba. Za a iya sa time ɗin da za a fita aiki, ko kuma akwai fim zai ɗauki wasu kwanaki, sai ta zo an soma da ita rimi-rimi, wala Allah dama yar kanta ce, sai ta ɗage ta ware ta tafi ta bashi labarinsa bai gama ba. Kin ga ya zuba dukiyarsa, ta janyo mai kenan?
Asara.
Asara. To dole wa'annan yan bukatun, ko in ce dokoki ne ma zan ce, dan ba buƙata ba ce ta iya director ko producer, sai ta amince da su, ta yarda, to sannan sai ka bata ta jama role ɗinka.
Wane ne mai gidanka a Kannywood?
Sharu Munzali Adakawa. Shine mai gidana, saboda me? Shine producer mu. Lokacin da ni, kin ga na yi mataki guda uku. Na yi producer, na yi continuity, sannan na zo na yi kai ya fi ma ne assistant director. Sannan na zo har ma nake dan zuwa dan kama ni ma a matsayin director.
Masha Allah.
Wannan gogayyar ta ma da su da wani ƴar gwagwarmaya ita ta bani ma dama haka. Saboda mai lokacin da muka fina-finan irin su Ibro Maciji, si Ibro Maciji, Habba Gidajiya ma zan ci, da 'ya'yan mama, a wancan lokacin Sharu Munzali shine producer, ni nake co-producer, Hassan Giggs shine director. To wannan ƴar gwagwarmayar da su da muka yi da shi 100% ya bani dama ma nake ganin na amsa director.
Na kai Tarayya.
Sai akwai wani tashin kai da director Hassan Giggs ya taɓa yi a Kaduna, wani aiki da muka je na Sultan Abdulrazak, Makullin Zuciya. Ni ina continuity, kin san kuma shi ba continuity a harkar fim ruhin fim ne, ruhin labari, saboda me? Duk abin da aka zo aka gama, kamar matsalar da ke tambaya ta ɗazu, to wataran laifin ya fi ƙarfi akan continuity.
Continuity.
Yawwa, to da muka ji ana yin Makullin Zuciyar nan, sai na ɗan ƙara wasu 'yan darussuka, wasu abubuwa da suka faru, gaskiya time ba zai ba ni dama.
Za mu so mu ji.
A'a, wannan kuma ya ɓangaren aiki.
A cikin fina-finan da kai, wane fim ne ya fi baka ɗaukaka kuma aka fi samun alkhairi da shi?
Ma'ana suna kenan muka samu alheri? Ina matakin producer ko director?
Eh, suna. Matakin producer.
Ibro Maciji.
Ibro Maciji. A matakin director fa?
Ruwa Biyu.
Waye?
Ruwa Biyu gaskiya. Daga shi akwai wani fim shi kuma fita ne bai ba. Saboda mutanen sun ina alfahari da su, wannan kamfanin su ne masu ƙara ƙarfafa mun gwiwa ma.
Wani kamfani ne?
Dan Gata Film Production, wanda su Mudassir suke. Lokacin muna zaman ƙungiyoyi haka, ina producer, to za a fita aiki, kowa lokacin rububi yake. In san mu fa 'yan da yake 'ya'yan ƙungiyoyi ne fa, kuma 'ya'yan daraktoci ne mu, kin kun dole mu, tunda uwan mu Sarauniya.
Wace ce?
Sarauniya Film Production mana, Allah ji kan darakta Aminu Tsigi Tsida.
Aikin wa ka fi so ka yi a matsayinka na darakta?
Aikin mutum biyu ne.
Waye da waye?
Akwai Usaini Bacidi mai Mayafin Shari. Sannan akwai Muhammad M, mai gidana ne shi, masu kamfanin Tauraruwa, Muhammad Salisu.
Tauraruwa TV?
Tauraruwa TV.
Wane jarumi ka fi so ka yi aiki da shi?
Ahmad Yazzi, saboda jarumi ne mai tasowa, sannan duk ƙoƙari, duk abin da nake gaya masa yana ji. Ko a manyan jarumai yake magana?
Eh, a manyan jarumai.
Ainihin jaruman da na fi son aiki da su suna nan da ɗan yawa.
Kamar wa da?
Na farko wanda ya iya, Ali Nuhu kenan.
Mai gidanka.
Ali Nuhu. Sannan kuma shi ma Mukurani Adam iya Zango. Wa'annan biyun gaskiya daman babu kamar su. Dama wanda kuma su biyo bayan su ne Gambo, Aminu Sharif Momo.
Ka taɓa yin aiki da su ne?
Eh, to kin ga na yi aiki da mutum an gani kusan ma ai dai Momo ne gaskiya script ɗina dai wanda ko ina producer ko menene bai je hannun shi ba. Amma kamar shi Adamu mun yi aiki da shi.
Daga na Sultan ɗin sai na Jamilu Kazaure. Fim ɗin Malam Kabir na Congo ne ma shi.
Na Congo, eh.
Eh, wani fim Rabi'a. To wa'annan suna da cikin wanda ayyukan da na yi, ina ɗaya daga cikin dai wasu wani a production ɗin. Daman kuma shi mai girma MD Bagidajiya shi ne daman ya ja, wanda shi ne suka taka rawar da su Nafisa Abdullahi da shauran dai jaruman mu dai ciki. Sai waye ma na gaya miki ɗin ma?
MD.
A MD ai mai gidana ne shi. Ok, Gambo.
Oh, iya, Gambo.
Gambo shi ma akwai fim ɗin Kalambaina wanda shi ma mai gidan mu.
Ya fita fim ɗin?
Duk wa'yancan da na gaya miki babu wanda bai fita ba.
Su waye abokanka a Kannywood waɗanda tasu tafi zuwa ɗaya da kai?
Gaskiya suna nan da yawa.
Kamar su waye?
Akwai irin su Malam Wike Zaitawa, su Aminu Baba Shehu, kamar su Mati da shi Usaini Bacci. To akwai irin su Mai Imani. Producers ne da dama. Duk wa'annan wanda nake gaya miki an sani da su.
Tun asali.
An sani da su. Sai babu wanda ba za a gani ba, ba za a tambaya ba. Sai su wa'annan kuma wanda suke kamar su ma suna cikin iyayen gida na Sharu Munzala Adakawa, akwai Turadu. Sai Yakubu Gwammaja.
A mata fa?
Mata haba. Ai akwai ƙawaye na mutunci wanda 'yan halo halo a gaisa suna nan da yawa sun ba daidai gwargwaro.
A matsayinka na darakta, yanda za ka ga alƙalai suna yanke hukunci da yanda likitoci suke duba marasa lafiya a fim, kurakuran ba kwa lura ne?
Eh to, ya danganta da wani fim kuma ya danganta da wani darakta. Amma ni dai a sanin da na yi, hasali duk abin da ya zo ma in kai baka sani ba ma sai an nemi ahalin abu. Saboda akwai ayyukan da ko ni da muka yi haka mun zo muna kotu, ba mu so mu gudanar da harkar shari'a ba ma sai da aka zaunar da ahalin abu. Sannan kuma za ki ga wani abun ma za ki ga tun daga rubutu, saboda abun ai daman ai karatu ne tun daga rubutu. Sannan kuma dai kin san ko ina ba inda ba a samun kuskure. Amma gaskiya tsari ma na harkar sai ka nemi ahalin abu in baka sani ba kafin ka aiwatar da shi.
Ana tunanin Ali Nuhu ya kore ka, kai da abokinka Wicked Zaitawa. Me gaskiyar magana?
Sa MD akan wani dalili? Kora akan wani dalili? To ai wannan ma ba magana ce wacce ya kamata ma in ce ma na ɗan saurara ba. Saboda ni ma ban san dai hakan ba dai. Wa ya gaya miki kuma? Eh?
Ana ta faɗa.
Su dan wannan ƙarya ne. Hasali ma ni sanin da na yi wa shi mai girma MD mutum ne mai son jama'a. A yanzu a maganar da muke ciki, yana ɗaya daga cikin wanda ni da shi abokin na Zaitawa. Zan iya cewa in da ba dan irin su ɗin ba ma ni da zan iya cewa ni zan iya barin ma masana'antar. Allah.
To.
Yo.
Saboda me?
Abubuwa da yawa.
Kamar?
Karamci da sanin darajar ɗan adam nasa. Yana ɗaya daga cikin wanda ni gaskiya idan har na tuna ma fa na san Ali Nuhu ba ko in na tuna wata ran tashi in ce Ali Nuhu ya san ina alfahari da haka. Ba zan taɓa ɓoye miki.
I see.
Ina alfahari da haka. Saboda mutum ne wanda kuma karansa ya kai tsaye. Ya kai linta. Samun mutum irin Ali Nuhu a masana'antar abu ne mai wahala gaskiya. Akwai karimai da yawa.
Amma ba su kai shi.
Gaskiya ni dai ya ciri tuta a wurina.
Rayuwar wace take burge ka a Kannywood?
Ali Nuhu.
Saboda?
Duk abin da na faɗa miki a baya biki ji ba?
Na ji.
To ai duk mutumin da ya san mutuncin kawai ka yadda ya sallame ka. Eh, saboda shi yana da wasu ɗabi'u. A haka zaki duk wanda bai fahimce shi ba. Na farko ma in ya zo ma zai iya cewa sai ya ɗan samu matsala da Eh.
Da shi.
Saboda mutum ne wanda baya jurar raini. Yanzu ka zo man ma kana zuwa kai mai wani ka afko mas To insha Allah in ya fuskanci ka, to kafin ka aune shi ya hambare ka, ya so mu tura ka baya. Sai daga baya inda ɗaukin ma da zai sa da shi za a sa hannu a ɗago ka.
Kai.
Haka yake.
Wace matsala ce take damun daraktoci a halin yanzu?
Matsalar tana da ɗan yawa.
Kamar
wadda a yanzu dai gaskiya ba zan iya kawo miki ita ba, sai dai in ce dan ba da misali. Rashin abin da yake fi damun daraktocinmu, rashin tattalin arziki kenan, ba na ƙasa ba.
Rashin kuɗi kenan?
Ba kuɗi ba. In an ce shi tattalin arziki, ai kana cikin yin abu, to amma me haɓakarsa. To amma alhamdulillahi, cikin yarda Allah, Allah ya kawo mana wani sauƙi da muke ganin sa 100%. Ba ma wani sauƙi ba ne, sauƙin ne. Shine irin abubuwan da ita kanta masana'antar take fuskanta a yanzu. Nan gaba kuma mutane duk wanda yake ciki in Allah da siya dara abin da sa MD Corporation da muka samu, ma'ana sarki. In na ce sarki dai ai kowa
Sarki Alami.
Yana iya ƙoƙari da kan ita kanta gundarin Kano zuwa waɗanda suke cikinta.
Muna da nasarori da kuma ƙalubale. A yanzu kai wane irin ƙalubale kake fuskanta?
Ƙalubale a rayuwata ko kuma Harkar fim?
A harkar fim. Eh.
To ni dai yanzu zan iya cewa ban da ƙalubale. Sai ni fa ba kowa nake shiga harkar sa ba. Kai kin ga kun ƙalubale daman in ka fuskance shi sai ka tunkari wasu mutane masu ƙalubalen.
Kamar yaya?
Abota. Idan na ce miki abota, to ni dai abota tana cikin babban matsala ta a harkar fim.
Ka faɗi yadda mutane za su gane abotan.
Ito ai ce min kike ƙalubale kika so mu tambaya ta. Kika ce matsala. To sai na fuskanci da ƙalubalen da matsala kina nufin kamar menene ya bani wanda na taɓa na fi jin ciwon sa tun da na shiga harkar Fim.
harkar fim.
To kin gani dai ba da na sani nake da harkar ko? Sannan kuma na yi nasara daidai gwargwado na alaƙa ta da 'yan fim da yawa a cikinsu. To amma kuma abin da ya ɓata min rai dama a cikinsu ɗin ne dai waɗanda na yi tarayya da su ko nake tare da su. Shi sa na ce miki abota. Dole wani dama an ce zo mu zauna, zo mu saɓa. Wani zai zauna da kai tsakani da Allah, wani kuma
Wani ya taɓa cewa to baya yi da kai ne?
Ha to ni in ka ce ba ka yi da ni, ai masu yi da ni ne. Kuma ba wannan ba zai dame ni ba.
To menene abokanan suka yi maka?
So, kin san aboki kala biyu ne. Akwai na kirki, akwai wanda ba na kirki. To dole wani za a gani duk yanda ka nusa ka fahimtar da shi ya rayuwa take a matsayinka na ma'abocin hankali, idan bai ɗauka ba abin zai ɓata ma rai. Hasali kai ma kuma idan ya je ya faɗi wata kalma a kanka ko kuma ya nufe ka da wani abu, shi ma wannan abin zai ɓata ma rai. Ko kuma kai ya ga ba daidanka ba ya ƙi gaya ma gaskiya. Duk wanda ya ma wannan abu kin ga ko ai Abota ta samu matsala.
Ba aboki. Gaskiya ne. Ka taɓa yin soyayya da wata 'yar fim ne? Duk da mun ga cewa yawancin 'yan fim maza suna janye jikinsu daga mata.
Soyayya, to ai soyayya da ƴar fim ni dai ban taɓa ba, amma fa ba hakan yana nufin in ce miki wai soyayya da ƴar fim ba mai yiwuwa ba ne. Saboda me ta yiwu dan har aure auratayya ma an yi daga baya zuwa yanzu. Za ka samu jarumar da ta auri darekta ko kuma ta auri producer ko kuma jaruma ta auri jarumi.
Jarumi.
Amma ni dai hasali dai gaskiya ni ban taɓa yin soyayya da wata ƴar fim ba.
Shin baka taɓa ganin wadda ta ma ba ne?
A'a, in na ce ban taɓa ganin wata ta yi min ba. In na gani wannan ma bai kamata ba in baki ba amsa ba.
Ka gani ka faɗa. Sai mu shirya.
A'a, ba wai in faɗa ba, saboda ni ba za ki ji wani abu ne ya fi burge ni. Saboda da kika ɗauko wannan maganar, akwai wani jarumi, ko in ce ba ma wani ba ne, Ado Gwanja ne. Lokacin muna ɗaukar wani aikin Ruwa Biyu. Shi kanshi akwai katarin da ya kuma sai da alkhairi ya ƙullu sosai.
Sun kai ga aure kenan?
Insha Allah.
Masha Allah.
Kin ga ita duk da dai wannan ba ƴar fim ba ce ita. Eh, amma to yana da cikin irin Haɗuwa da alkhairi da yake iya zuwa ɗan adam ya samu sanadiyyar fim. Kin ga ina jin ya samu wannan ne alfarmar shi jarumi ne. Kin fahimta? Ni ma mai biyu ki ga an ce ba sai na faɗi sunanta ba, ita ce zan aura.
To, Allah ya tabbatar da alkhairi.
In akwai ta, amin.
Wani fata za ka yi wa Star Talk Naija?
Allah ya ɗaukaka wannan gida. Ina muku kyakkyawan fatan nasara. Allah ya sa ku haka.
Amin.
Duk wani abu zai zanto matsala a cikin gidan, Allah ya kawar da shi.
Amin ya rabbi. Muna godiya sosai. Allah ya mai da kai gida lafiya.
Amin.
Mun gode da amsa gayyatar mu.
Na gode. Ok, tuna gode.